Na ba da wani labari ɗazu, ina ganin wani ya zo haka a makaranta, kuma wasu ma lokacin malaman mu ma, kin san wani abu, kullum ina faɗa, malaman mu na islamiyya da malaman mu na ɗan secondary da jami'a, wallahi da yawan su ba qualify malamai ba ne. Wallahi, eh, na faɗa. Ko tantama ba na yi. Dalilin shine Allah subhanahu wataala ya yi ma kowane bawa baiwansa. Duk ɗan adam da ka gani, Allah ya masa baiwansa daban. Wani Allah ya masa baiwa a karatu, wani Allah ya masa baiwa a zane, wani Allah ya yi masa baiwa a wani abu ne na daban. Ba za mu tare dukkan mu masallacin nan mu ce dukkan mu mun iya maths ba, dukkan mu masallacin nan mu ce dukkan mu mahaddata alqur'ani ne, ba zai yiwu ba. Dole wata hadda baya mata wahala, dole wata yana mata wahala, wata kuma idan ta yi haddace yanzu za ta zubar, wata ko za ta sha wahala amma in ta riƙe ba zai fita ba. Haka ne ko baka ba ne? So halitta daban-daban. Wani duk yadda kika yi ta iya saka, ita saka Allah ya mata baiwa. Wata duk yadda zaki, wata ta iya ɗinki. To haka ƴaƴan mu suke. Amma mu a nan kawai concentration ɗinmu ne akan karatu. Ba za mu yi ƙoƙarin raba ƙwaƙwalwar yara mu ga wannan me yafi iyawa ba, a taimake shi akan wannan abu. Da wannan zan baku wannan labarin. Wani yaro wata rana a wata ƙasa, commissioner education ɗin, a minista ne ma na education, zai je ziyara wannan makarantar. Sai ya gaya musu, sai ya ce zai je ziyara amma baya son kowa ya raka shi. Yana son ya je makaranta ya je musu bazata. An dai gaya musu zai zo makaranta amma ba su san shi ba. Ya zo hanya yana tuka mota, sai motarsa ta lalace. Sai ga wani yaro matashi yana ta kallonsa, sai ya ga wannan mutumin yana buƙatar taimako. Yana ta kallonsa, ya tabbatar da yana buƙatar taimako. Sai ya rasa yadda zai yi. Sai je tambaye shi, ya ce masa, "Kana buƙatar taimako ne?" Sai ya kalle shi ya dariya, ya ce, "Kai ɗan yaro ne kai, ka san mota ne?" Yana dariya. Sai ya ce masa, "Eh, babana makaniki ne, ina raka shi muna zuwa mu je mu gyara mota." Sai ce, "Haka ne?" Ya ce, "To zo ka duba." Ya duba, ya duba, wani abu kaɗan ne kawai fixin masa mota, ya tada mota, mota ya tashi. Sai ya kira shi. Sai ya ce masa, "Yanzu ƴan uwanka duk suna makaranta, me yasa kai baka je makaranta ba?" Sai ya ce masa, "Eh, ni ban je makaranta ba gaskiya, abin da yasa ban je makaranta ba saboda malaman mu ta ce yau kar in zo." "Me yasa ta ce kar ka zo?" Ce, "Saboda ministan ilimi zai zo, kuma ni ban san komai a aji ba. Saboda haka ta ce kar in zo in kwafsa musu, gani dama da kazanta, ta ce kar in zo in kwafsa musu, a zo ana tambaya zan faɗa wani abu ba su kunya. Yara duk sun san komai, ni ne ban san komai ba." Sai to shikenan, aka ta gaya maka? Eh. Ya ce masa, "Shiga mota." Ya ce, "Ni ne ministan education ɗin." Ya shiga mota ya ɗauke shi. Kawai ana zuwa sai aka zo aka ce a ya zo, aka duba, a to ga ba kowa, shi kaɗai, kaza kaza, na zuwa sai aka gan shi da wannan yaron. Ita mata sai ta tsorata, yaya haka, ko ya masa wani abu ne? Ana zuwa ya karrama shi a gaban kowa da kowa, ya kuma ja musu kunne, ya gaya musu kowane ɗan adam daban da Allah ya masa. Idan har mun yarda da wannan a cikin yaranki, ba dole ba ne yaranki suna karatu ki zo ki kaskanta da 'ya'yanki don wancan tana cin first, tana cin second, tana cin first, tana cin second, a 'ya'yanki ma sai kin tozarta su. Idan wannan bata ci, yara da yawa suna fita da first class daga jami'a, wallahi ba su ake amfana da su ba. To me yasa muke wannan? Sai mun tozarta 'ya'yan mutum suna karama, suna ƙanana? Me yasa za mu tozarta su? Me yasa za mu tozarta? Ba yi ba ne wannan. Mun gane wannan? Ya kamata mu gane, mu gyara, mu gane kuma mu'amala mu tsakani da mutane. Mutane da mu'amala daban-daban tsakani da mutane. In baki iya mu'amala da mutane, to tabbas akwai matsala. Dole mu gyara mu'amala mu da mutane. Yanzu ka zo yaro bai kawo hadda ba, wataƙila baban shi ba shi da lafiya a gida, kira shi mana a nitse ka tambaye shi, me yasa baka kawo hadda ba? Sai a ɗauko bulala da sai dukan yaro cuwa cuwa. Duk ƙasashen da suka ci gaba wallahi ba sa dukan yaran da muke dukan yara a makaranta. Duk ƙasashen da suka ci gaba wallahi ba dukan yara suke kamar yadda muke dukan yara a nan ba. Yaro duka a fasa mishi ciki, a zage, a zazzage shi, wani irin karatu ne wannan? Yaro yana da trauma na malami. Duk inda ya ga malamin shi yana tsoro. Ki duba yaran mu, ku lura wanda suke zuwa private schools. Idan kuka lura, yaran mu da suke zuwa private school, in an ce su je boko, nan da nan suna so su je boko, dan za a dan sa musu abinci, a sa musu sweet, a ba su. Haka ne? Idan aka ce su je islamiyya, da yawa ba sa son zuwa islamiyya. Kun san abin da yasa? Ba ku san me yasa ba? Duka, duka. Yaron ki ma ba yaki, kun gani? Wallahi duka. Ni abin da yasa nake faɗa kenan, duka. Kuma kun san wani abu dai, bari in gaya muku, su ma kuma wata trauma ce ta daban malaman. Kun san abin da yasa? Za a zo malamai suna, kowa fa da nashi, malamai suna karantarwa a cikin makaranta. Za a zo da safe da rana da daddare. Dududu idan an ba su kuɗin karantar wannan, a ba su naira 3,000, 4,000, 5,000. 5,000 wani plate ɗin abinci ne na ranar na safe. 5,000 masara mudu nawa zai siya? Kuma an ce maka na wata.
So wannan transfer of aggression din yana cikin zukatansu. Duk lokacin da sai su ce ai irin yaran nan ne ba a biyan su, kuma an ce a kai kuɗin makaranta, sai ki ga baba zai zo yana zazzara ido a makaranta. To ai dama don Allah suke yi, yaushe zan tsakani da Allah wannan magana ne? Cewa aka yi malamai ne fa su zo su karantar a makaranta, amma su zo karantar kuma wulaƙanta su. Iyaye in an ce su kai kuɗin, za ki gwamnati ki sai da kayan ki biya kuɗin boko, amma kuɗin islamiyya ba za ki biya ba. Baban ya ki biya, kada Allah islamiyya da tafi kaman guri. Takardu ya yage, ki ga yaro zai tafi islamiyya uniform manja daga je daga je ya yayyage a tura shi. Kin riga kin karya kwarjinin shi, kin karya karaman yaro, martabar yaro da kimar yaro kin karya shi. Haka zai kama hanya ya kama hanya ya tafi. Muna ganewa wannan yana kashe yara. Yaro ya ji shi ma ya dan fito fes fes. Shi yasa kullum nake faɗa, iyaye dole ku tambaye taimake yara. Rigar da zai je masallaci, ki nema mishi rigar da zai je masallaci. Ɗan turaren ki na ruwan nan ki siya, ko da a ce naira nawa ne ki dan siya ki aje, zai je masallaci ki masa alwala, ki canza masa kaya ya sa, ya ji shi ma ya fito cikin yara da kaya mai kyau zai tafi masallaci. Lafiya ce. Kai da Allah tashi an kira sallah, wani yaron ma ba za a kula shi ba, baba zai fita daga gida ba zai ɗauke shi ba ya tafi da shi. Matsalolin mu da yawa, ko wannan bai ishe mu matsalar ƙwaƙwalwa ba? Tsakani da Allah bai ishe mu ba? So mu gaya wa kanmu gaskiya, mu da ya masu matsalar ƙwaƙwalwa su waye ne? Kina gana ce psychiatric, kina ce mahaukata, mahaukata suna gida ai. Wallahi suna gida. Sannan bambancin rashin samun abin taimakawa kai. Ba za ka yi magana sosai akan wannan, ba za ki iya taimakawa kanki ba. Abubuwa sun faru, you cannot help yourself, ba za ki iya taimakawa kanki ba. Akwai tashin hankali, ba za ki iya ba. Muna ganewa? Yanzu misali ana faɗa there is ability in disability. Yau idan kika lura karkab ƙasashe kina jin labari akwai inda ake bara bara irin 'yan Najeriya. Last 2-3 days mun yi program a fada ma disabled. An yi program a fada disabled. Wallahi idan kika gansu za ki rena kanki. Makaho aka kira, idan kika ga yadda yake makarijul huruf yana karatun Alkur'ani sai ki ji tsoro. Ba shi da ido dulum, amma karatun Qur'ani so ki ga yadda yake ba da karatun Qur'ani. Ba za ki ji kunya ba idon ki biyu? Ba za ki ji ba? Yarinya ce aka ɗago ta, aka ɗago ta, gefen ta ɗaya ba lafiya, a shanye yake, da crutch da ɗan jaka crutch ɗinta guda ɗaya, makeup take yi. Competition aka yi inda aka kai ta ta koyi makeup, sai da ita ta fito best. A rana ɗaya za ta iya, within no time za ta yi ma'amarya ƙawayenta makeup nan da very fast, hannunta ɗaya. Kin sata ko? Hannunta ɗaya. Ke kin zauna kin ce ba sana'a, kin kashe zuciya, kin koma shaye-shaye da shan wiwi da shan ganja. Shi ne mafita ba? Kin san dama wata ke kwakwalwan bai taɓa sosai ba, bari ki taimaka wa kwakwalwan ya kare gaba ɗaya, kina tsine-tsine a jeji. Kina yawo tsirara. Wannan da yake burge ki. Shi ne mana za ki sha ƙwaya. Ba shi ne ba? Amma tsakani da Allah a ce wai ƙwaya shi ne zai zama miki maganin rayuwa. Sannan bambanci tsakanin mental health, depression da anxiety. Idan aka ce miki mental health abu ne na ruhi wanda yake taɓa ruhi, daga yadda na yi bayani yanzu ai kin gane. Abu ne wanda yake taɓa ruhin jikin ɗan adam, ya taɓa jikin mutum da kuma yanayi yadda muke tunani, yadda muke ji, da yadda muke gabatar da abubuwa, yadda muke managing stress, yadda muke mu'amala da mutane da kuma zaɓi. Wa'annan su ne kawai mental health. Abin da zai cije ki a zuciya, taɓa zuciyarki, har ya taɓa gangan jikinki, ya taɓa mu'amalanki da mutane, ya taɓa environment ɗinki, ya taɓa gajiyanki, ya taɓa waye-waye. Duka wannan su ne mental health. Muna ganewa wa'annan su ne mental health ɗin. Yanayinki ya taɓa ƙwaƙwalwanki ta one way or the other. Signal ɗin is a fake signal. Mun gane wannan? Wa'annan su ne. Sannan abu na biyu, depression. Yanayi ne wanda yake ci gaba da, ko kuma mu ce mummunar yanayi. Mu ce shi depression ba wani irin mummunan yanayi ne wanda yake yawan sa ɓacin rai. Na farko yana yawan sa ɓacin rai, wannan shi yasa ake lankaya masa ma aljanu. Mun gane ba? Daga kawai ka fara, ai banda yanzu ba mutane ba su yarda cewa wannan ma matsala ba ne. Kina farawa sai a ce aljanu ne. To na farko mu gane cewa akwai ɓacin rai, mutum da yake gani kamar ba shi da amfani kwata-kwata, sai mutum ya dinga gani kamar he's useless ko kuma amfani a sa ne cire rai akan komai. Wanda depression ya yi masa yawa zai taɓa rayuwarsa na yau da kullum.
Gaman kamar a ƙazanta, rashin cin abinci, rashin bacci da gajiya marasa ma'ana. Daga nan zuwa nan ba zai iya tafiya ba. Ba za ki iya tafiya daga nan zuwa nan, sai ki cikin gaji. Kullum zuciyarki yana faɗuwa, kullum a bacin rai, ba za ki sanya ba. Ko wata wanda na sani ta ce wallahi ta zauna ta yaka zugun, sai ta gane kiran sallar magariba, bata ci abinci ba, bata yi azahar ba, bata yi la'asar ba, sai ta ji ana kiran sallar magariba. Kun san, of course kun san akwai matsala. Ba kawai an ce akwai wanda aljanu dama, kun san duk ciwon duniya idan kika ba wa aljani hanya zai shige ki. Duk ciwon duniya da kika sani, idan aka ba wa aljani hanya zai shige ki. Wannan shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa aljanu masu kyau suna zama ne a saman gida, munana kuma sa. Kun ga ko wannan wutar da zaki kunna, wuta da kika sani na aljanu ne, sai kin yi bismillah kafin ki kunna socket. Ba ma ganin wasu kawai suna zaune rashin ɓaci ko sai gobara ya candu. Na ga wata a asibiti, wallahi a asibiti kayanta aka ce da gobaran ya kama ita, haka za zauna ko sai gobara. Tana zaune gobara ya kama ta har ya cinye gefen da wuta na ciya ma bata sani ba. Sai da wani ya taba ta ya ce mata ga wuta yana cinki, kafin ta realize kwakwalwarta ya dawo cewa wai an ce ta yi yafi a girga. Tana kwance asibiti yanzu, wala tana asibiti, wuta ya cinye ta sosai. Mun gane wannan? Sannan akwai shi kuma anxiety, yanayi na damuwa ne. Wato shi kuma anxiety yana faruwa ne tsorata. Idan anxiety, wani irin tsoro kake ji, abu kaɗan ya baki tsoro, abu kaɗan ya baki tsoro. Masu anxiety zaki ga har bayan gida ba sa iya shiga su kaɗai. Bayan gida ba za ki je bayan gida ba sai an raka su. Ba za su iya zama a gida su kaɗai ba. Wani irin tsoro ne suke ji. Cikin abin da nake so in roƙa al'umma yau shine, wallahi billahi ni ina so in roƙa maza malamai, idan za a yi aure ba genotype kawai ya kamata a riƙa gwadawa ba. Yanzu ya kamata har ƙwaƙwalwa a riƙa sawa abin da za a riƙa gwadawa. Ƙwaƙwalwa ba ya kamata a yanzu muna ganin wannan ciwon ya yi yawa, ko ina ya yawa, ko ina ya yawa. Za ki ga miji, wani miji yanzu ba a nan a Ramadan ɗin ba san ko kun ji ba, wanda ya kashe matar shi saboda cefane a Ramadan. Ba ku ji ba? Ba ku ji ba? Yaya za a ce mutum ya kashe matarsa saboda cefane? Duka ya mata sai da ya kai ta lahira. Duka da kika sani sai da ya kai ta lahira. Tsakani da Allah. Yanzu misali kana ganin mutum ya baka sanya yake ba. Wasu suna da taɓin ƙwaƙwalwa na gado, haka ne? Wasu na da matsala na gado ba a sani ba. Wasu shaye-shaye ne ba a sani ba. Ni na ce har NDLEA ma za a iya kirawo su zo su eh a gwada jini a san yaya. Ai idan aka ce za a yi binciken aure, ba binciken aure kaɗan ba ne, wannan zai taimake mu auren mu ya zauna lafiya. A duba a ce a'a baya shaye-shaye, a'a tsohon mai shaye-shaye ne, a'a kaza ne, yana da problem, a duba mana. Sai kawai a ce genotype. Ai ba genotype ne kawai problem ɗinmu, ba HIV ba ne problem ɗinmu. Problem ɗin da muke da shi yanzu na ƙwaƙwalwa wallahi ya fi ƙarfin HIV. Tunda ana iya managing HIV yanzu da magani har su yi auren su zauna, ko ba ka ba ne, su zauna har su aihu. To amma yanzu yanayi ya canza. Wani canjin yanayi muka samu? Mun samu canjin yanayi ne zai aure ki ya je yana zaune a cikin gida kina kallon shi baya sallah, magana ba zai miki ba, ya zauna wani dan tsabaragen rashin lafiya ne mana ya miki kashi a ɗaki. Ai an shiga uku. Ta ce malama sai ya sha ƙwaya ya tsuguna ya mana kashi a kafa da ɗaki. Wani irin aure ne wannan? Kuma a ce wai ki haƙuri, ni ne ba zan iya ba. A ba ƙarya ai. To ba dole a duba ƙwaƙwalwa ba? Akwai ta magana ai yanzu kun yarda ai akwai matsala, da ai ba ku gane ba. Akwai matsala ai wallahi da ba ku gane ba. Ke ke manne wa yarki dole dole sai ta zauna da shi. Ta yi magana, ta yi magana, an ce to yaya za a yi? Saboda ba kya son responsibility, iyayenmu ba sa son responsibility. An gwammaci su mutu in silence. Sai ya je tukuna an je an ɗauke shi. Ta buɗe baki ba ta son ta yi zina. Ta ce ba shi da lafiya. Shekara 7 8 wata ta gaya ta ce tun da ta aure shi bai taɓa mu'amalan aure da ita ba. Ba shi da lafiya. Kwata-kwata ba taɓa mu'amala da ita ba. Wasu ko ba mu'amalan ba ne ba sa mu'amala da maza suke yi. Ba zai ba. Kuma saboda abun duniya ba ki isa ki faɗa ba. Da za a kama ki kin yi zina da duk duniya sai ya ji. Ta cuce shi. Waras ba a duba me factor ba. For crying out loud. Yaushe za mu ci gaba da wannan? Muna gane wannan? Shi anxiety nan na faɗa ce damuwa ne na tsorata, firgita, yawan bugun zuciya, zufa. Sai ki ga wani zufa yana karkatowa. Shi yasa muke faɗa mata da yawa masu wanda suka shiga menopause, Wani lokacin yanayi na menopause, su hot flash nan da waye waye, yana iya baki wannan sign din depression din da anxiety shi ma. Mun gane wannan? Yana iya baki sign din depression da anxiety shi ma, yana kuma iya miƙewa. Wannan yana saboda ƙwayoyin halittar ki masu riƙe ki sun yi ƙasa, cututtuka za su iya bin ki kuma. Mun gane wannan? Sa'annan za ki samu, saboda tsoro ma, ko ina ba za ki iya shiga ba, ke kaɗai ba za ki iya shiga ba, ko ina sai an raka ki kamar makauniya ana jan ki. Dole kawai, dole ki ji mutum by your side, dole. Idan ba tsoro ne, wani irin tsorata. Wannan yasa abin da yasa ne maganan aure, na san matan da tana zaune, wallahi idan ya dinga gori gori, maza mu ji tsoron Allah, wallahi wallahi mu ji tsoron Allah. Wannan arzikin ni kullum na faɗa, na ce duk wanda ya samu ɗan gidan mutunci wallahi ba zai wannan ba. Dan kun samu na kawo ku gari kaza, kun samu kaji kuna ci ci da sha, za ku yi iskanci, ya zage ku, ya zage iyayen ku, ya wulaƙanta ku. Ga kuɗin gashi nan suna walwalan ne, amma kuma babu zaman lafiya. Kullum gaban su a faɗi. Matan ta ce, uwar gidan ta ce muna aiki ranar kawai sai ta danna ihu, ta yi kururuwa, wani irin ihu. Ana kai ta asibiti sai aka ce ulcer ne. Can wata neighbor su sai ta kira, sai ta ce, "A ya kuke kaza kaza?" Ce, "A maman wacce ne ma dai ba ta lafiya, mu je asibiti." Me ya faru? Ce gashi. Ta ce ku je ku kai ta likitan ƙwaƙwalwa. Kun ga an kai ta asibiti nan, ta yi ihu ne fa, amma an ce ulcer. Ita wannan matar da Allah ya takaita mata wahala, kuna ganewa? Allah ya takaita mata wahala, ita ta taɓa yi. Sai ta ce kika ce ta yi ihu? Eh, ta yi ihu. Ita ce ta je ta zauna a ɗaki kamar tana tsoro, ba ta son a rabu da ita da yara, sai ta shiga cikin yara ta kwanta tana kakkarwa. Sai ta ce mata anxiety ne. Ta ce na taɓa yi, ku je ku kai ta wurin likitan ƙwaƙwalwa. Ita uwar gidan ta zo ta kira mijin, ka zo fa ga wacce ba ta da lafiya. Yana zuwa ƙarshe sai ce na fahimci cewa kuna zuwa wurin maza ne ma neman maza ne, likitocin mazajen ku ne. Eh, idan har ba za ta iya ba, ni ba zan cire kuɗi ba, ta koma gidan ubanta. Sai a ce a canza asibiti, gobe a canza asibiti don ku cinye mun kuɗi. Wani irin namiji ne wannan? Masifar gidansa ne fa ya sa su wannan, ya sa ta wannan abu. Ya taba mata ƙwaƙwalwa, amma kuɗin shi ya dame shi. Ba ka ganin irin wannan yanzu idan Allah ya jarabce shi da irin wannan ciwo ya zai? Kuma wallahi in bai mai da hankali ba sai Allah ya jarabce shi wallahi. Ciwo, kina ganin ciwo, tana ta kuka, ta da addu'a, sai dai a samu Zamzam a tofa addu'a, Allah ya ta taimakonta. Ya ƙi su je asibiti, ya ƙi su je asibiti. Da ya ce ta je gida, sai ta ce ma uwar gidan, ta ce ni kan gwaran tafi gida. Sai ta ce mata idan kika je gida ma me za a yi, me za a yi, ki zauna kawai. Ta ce gwara in je gida, iyaye na za su riƙa ce min sannu ya jiki, zan ɗan ji dama dama. Kun ga yadda matsala take a Najeriya? Mu ne za a kai ki asibiti kina fama da naƙuda, za ki aihu, mu ga inda zafin naƙuda. Da Allah yi mana shiru, kina ta rakin banza, duk wari kike yi. Wallahi sai likitocin Najeriya da nurses ɗin Najeriya. Kina aihuwa kamar sun ɗauki, sai sa da gaya miki akwai transfer of aggression. Mutane suna ɗaukar damuwar suna kawo kan mutane. Wallahi tallahi, mace ce yar uwarki. Ni na ga wanda ta je ta aihu, nurse ɗin nan ta masa wulakanci, da ta aihu ta aje ta je ta sharara mata mari. Muna ganin irin wannan. Yau mutanen da ake kawo musu asibiti, akwai 'yan ƙauye wanda ba su waye ba, akwai 'yan ƙauye wanda ba su waye ba, akwai masu laruran ƙwaƙwalwa, wata ma ciwon da za ta yi mata zo naƙudan ma ba a lafiyar ta ba ma. Wannan aiki zai iya kai ki aljanna, wallahi zai iya kai ki wuta. Aikin nan zai iya kai ki aljanna, zai iya kai ki wuta. Biyan ki ake yi, kuɗi kika karɓa, karantawa kike don ki ceci rai, ki taimake mutane, za ki samu lada, za ki samu albarka a ciki. Duk gudunmawa wanda kika bayar a rayuwa, wallahi ko ɗinki kike yi, kika riƙe alƙawari a ɗinki, Allah zai iya baki aljanna don ɗinkin ki. An gaya miki kawai a da'awa ce kawai ake zuwa aljanna? A gaskiya rukun amana, gujewa ha'inci, zalunci, hasara, jiji da kai, ya shirka, annabimanci, gori, rowa, duk wanda zai taimaka miki a rayuwa. Amma kin iya yarda da Allah, ai ta maka ihu. Shi yasa kika ga iyayenmu sai su ce muka ba ma son zuwa asibiti mu aihu gaskiya, ni ba za mu je asibiti, sai ai ta wulaƙanta ka, ai ta zagin ka. Sun zauna sun mutu a gida, kuma an ce sun mutu a gida. Mu'amala, mu'amala is very important. Wannan mu'amalan is very very important wallahi. Mu iya mu'amala, mu iya mu'amala. Komai sai mun yi kafafa a ciki. Wannan kawai ya isa ya damu wani. Wallahi wata kina raba abinci da ta je gidanki ta karbo abinci, gwara ta mutu da yunwa. Saboda ba abincin ba ne. Mu duba na yanayin ɗan adam, yanayin ɗan adam.
Yanzu idan aka kawo misali, kika zo, Bahaushe yayi wani Hausa ya ce shimfiɗan tabarma, shimfiɗan fuska ko shimfiɗan fuska ya fi shimfiɗan tabarma. Yayi wannan Hausan ko? To ki duba ki gani. Abu wannan Hausa ai yayi. Mutum ne zai zo la sanda zuwa, sanda zuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce murmushi ma sadaka ce. Haka ne, murmushi sadaka, because murmushi yana ba da labarin zuciya. Za ki ga mace da ta iya murmushi ta iya zama da miji lafiya. Dan kirkin ki sai ta ƙwace muku miji. Alhaji sanda zuwa, ka dawo lafiya, kullum tana fara'a, sai ya ji kwanciyar hankali, yana so ya ga matar. Sanda zuwa. Akwai bambanci yayi? Ba bambanci? Akwai bambanci. Akwai bambanci ko? Babba ma mana. Sanda zuwa Alhaji, sanda zuwa, sanda zuwa. Eh, ana ta gani. Mala'iku suna kiran kujera agora, ana baki lada na kankarar zunubai. Kina ta dariya, kina ta murna. Sannu sannu, baki ya yayi gaba, ina daɗi. Mun gane wannan? So wannan communication din za a canza da mutane. Mu koya, kin gani ko? Kin dan wannan zaki ce dan Allah ki haƙuri, ba za ki dan Allah ki haƙuri. To ki haƙuri. Ke ki sa ku matsala. Wacce eh sai dan kamar ɗazun abin da muka yi na ranki ya ɓaci, dan Allah ki haƙuri. Kin ga tun din yayi daɗi. Kin ji tun din yayi daɗi ba? Ki haƙuri dan Allah, dan Allah ki yafe mu. Ni ban san ranki zai ɓaci ba, yanayi ne na ɗan adam, dan Allah ki yafe mu, ki haƙuri. Oh, daga wannan abin har ranki ya ɓace, to ki haƙuri. Ke kin san wannan ƙarya ne. To daga magana, daga magana, maganan ma ba mu iya ba. Yana magana, mijinki na magana, yana ta magana, rai ya ɓaci, ya ɗebo wani zafin kai, magana yake, magana yake. Ya gama, wani dan Allah sai na kamar ranka ya ɓaci, ba za ki magana ba, ki text, Allah ya baki ilimi. Ki text, ki kaza, ki iya communicating da mutum, ki iya mu'amala is very important. Shi yasa wani lokacin zaki samu abu kankani ne yake sa ki kora ma gidan aure, ɗan kankani. Wallahi bai taka kara ya karya ba, sai shi dan sai ya shiga sai a kora mu. Mun gane wannan? Sannan ya za mu yi kariya? Kafin mu yi maganar kariya, bari duba mana wani abu. Kafin mu yi maganar kariya tukunna ki sani. Mun san cewa a musulunce mun san cewa sihiri gaskiya ne. Mun yarda sihiri gaskiya ne? Yanzu mun faɗa form ɗin cututtuka. Waɗannan cututtuka duk da na faɗa za a iya yin sihirinsu. Aljanu zai iya shiga. Mun gane wannan? Dalili kuwa mun sani. Allah subhanahu wata'ala yana cewa falamma alqaw qala Musa ma ji'tu bisihir inna Allaha sayubtilun. Yana cewa yayin da suka jefa sandunan su, lokacin Annabi Musa suka jefa sandunan su, sai Annabi Musa ya ce abin da kuka zo da shi sihiri ne, kuma da sannu Allah zai bata shi. Wannan yana nuna miki cewa ashe duk wannan matsala da muka faɗa, idan kika koma ga Allah, kika rungumi Allah, kika bi azkaran Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake gaya mana Allah da ma'aikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah shi ya halicce mu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kawo mana addinin. Haka ne? Kuma annabi ne na mutane da aljanu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san mutane, ya san aljanu. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi ya karantar da mu azkaran shiga bayan gida. Bayan gida akwai aljanu a wurin. Wannan yana ki su suna ganin ki, ke ba kya ganin su. Haka ne ko ba haka ba ne? Su suna ganin ki, ba kya ganin su. Me zai raba ki da su? Abinda zai raba ki da su guda ɗaya. Abinda zai raba ki da su guda ɗaya shine wannan magana guda ɗaya na azkar. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnuwanmu da karanta bakara a gida ko da yaushe. Yanzu mun samu sauƙi, ko waya ki zaki danna, ki danna bakara ki sa a gida. Idan baki iya karantawa, ki danna ki sa a gida. Yaran ki amfanin islamiyya da hadda da suka yi kenan, kwana biyu kwana uku su karanta bakara a gida is important. Za ki fita, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma dukkan jikin mu al'aura ne sai fuska da tafukan hannu. Haka ne ko ba haka ba ne? Kin fita tsirara. Wayan ki a buɗe, ko inan ki a buɗe, kin fita tsirara. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana daina sa turare za mu fita. A daina sa turare in za a fita, amma ba za ki daina ba. Yadda maza suke binki da jin ƙanshin turare, haka aljanu suke binki da jin ƙanshin turare. Haka ne ko? Mun faɗa ɗazu, ciwo ne wanda yake iya kama ruhin ɗan adam. In ya kama ruhin ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa aljanu suna tafiya a cikin jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana. In ya samu hanyar da kin samu wannan depression ya kama ki, anxiety ya kama ki, ba ibada akan lokaci, ga kazanta, ba za su shige ki ba.
Sun samu hanyar shiga. So abin da ya kamata mu gane kenan, wani lokacin ba aljanun ba ne suka kama ki, yanayin ne zai sa aljanu su kama ki. Me za mu yi? Kin tashi za ki fita daga gida babu addu'a, babu koya wa yara, ba ki iya ba. Za ki shigo gida babu addu'a, yara za su shiga ɗaki babu sallama, addu'ar bacci babu, addu'ar tashi babu, duka babu. Dan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana na zuma, na su habbatu sauda, na waye, duka babu. Kuma kina musulma, amma dai 247 kina gindin series. Mun gane wannan? Na'am. Shikenan sai ce wa yu'allimuna an-nasa sirri, suna sanar da mutane sihiri. Ai Qur'ani ne zo da kalma na sihiri, saboda haka sihiri ba ƙarya ba ne. Suna sanar da mutane sihiri. Haka ne? Na'am. A cikin wannan, a sunna kuma mun sani cewa ya zo a sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya ce a tabbas ya zo a cikin sunna ko maganar sihiri, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a hadisin sa maɗaukaki, man ata arrafun aw kahinan fasalahu bima yaqul ko sorry fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ata arrafun aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je wurin boka, duk wanda ya je wurin boka ya faɗa wani abu ya gaskanta abin da ya gaya masa, ya kafircewa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To ke yanzu kina zuwa wurin boka, bokaye da me suke aiki? Da me suke aiki? Ban ci ba, ban ci ba. Kun tabbatar da aljanu suke aiki? So ashe idan kina zuwa wajen bokaye, ashe ba anxiety ba, har gurin hauka ma kin kulla shi. Ba depression ba, ba anxiety ba ma, kin san me kika kulla. Muna gane wannan? Sannan mun san kissan Labid bin al-Asim. Mun san Labid bin Asim? Mun san shi ba? Shine wanda yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam asirin. Kun san shi? Wannan yake gaya miki cewa ba ƙarya ba ne ba. Sihiri ba ƙarya ba ne ba. Amma yaya ake warware ta? That is the problem. Muna ganewa? Abu na farko shine Yahudawa, da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dame su. Sun buga da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun rasa. Sun yi, sun yi, sun rasa. Abin da suka yi shine sai suka nemi su nakasa da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka samu shi wannan Labid din. Dama shi boka ne, ba Yahude ne, boka ne. Sai ya ce musu ya ba su, suka bashi dinari 3, lokacin dinari 3 kawai suka bashi. Dinari 3 suka bashi, ya ce shi zai aikin. Aka cire gashin Annabi, shi yasa ake faɗa mana kullum, kun ga da farcenki da gashinki ba ya da su. Ballantana yanzu uwa uba pad. Pad, na faɗa na sake na faɗa, akwai garin da ta gaya min a garin Yarbawa, ta ce hatta bayan gari idan kika yi ana asiri da shi. Bayan gari idan yana waje ana asiri da shi. Ke mai ko ina kina sha fitsari a can ca ca. Ni dai na san jikin mutum yana da wani abu. Wallahi idan jikinki ya kama kunya ko zaki daɗe ana fita a mota, wallahi ba larura na ƙarshen ƙarshe ba za ki iya fita ki fitsari ba. Sai ki ga da ikon Allah, Allah ya taimake fitsarin ma ya tafi, saboda kina tunanin ki je ki buɗe ya tsare cinki a titi. Amma wata ko a wallahi wasu mata ni sai rasa kamar maza suke wallahi. Wani namijin ma ba zai abin da wata mata take ba wallahi. Wallahi ba zai ba. Sa'an da suka bashi dinari 3 na faɗa, sai ya nemi gashin Annabi da ya haɗa asirin da gashin Annabi da fure, da furen namijin dabino suka yi asirin. Lokacin da ya asirin sai aka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka samu shi wani irin rauni. Baya shiga ɗakin matansa, amma sai yana gani kamar yana shiga. Baya shiga ɗakin matansa, amma sai yana gani kamar yana shiga. Muna gane wannan? Sai wasu mala'iku suka zo a surar mutane, yana cikin bacci. Ɗaya sai ya tsaya kafansa, ɗaya kuma ta kansa. Sai na gurin kafansa ya tambayi wanda yake wurin a ƙasan ta kafansa nan, me ya samu wannan bawan Allah ne? Sai ya ce an yi masa sihiri ne. Sannan an sa shi a cikin wata rijiya a cikin sahara. Waye kai shi? Waye kai in ba aljanu ba? Muna ganewa? Sunan rijiyar Biyar Zarwan. Sunan rijiyar ke Biyar Zarwan. To, a cikin wani kabilan Zuraik inda rijiyar yake kenan. Sai wanda yake kansa ya karanta masa kul a'udhu bi rabbil falaq da kul a'udhu bi rabbin nas, sai karanta masa. Da gari ya waye, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci sabbai da su je su toshe rijiyar. A version sun ya zo kamar guda uku.
Wata aka ce an toshe rijiya, wani kuma an ce an cire dutse, an cire wannan asirin da suka yi, ruwan da ya whatever, ruwan sai da ya zama dan asirin da aka yi sai da ya zama kamar ruwan lalle, ya zama jajazur, kamar wannan da aka yi ya zama jajazur. To sai mu duba mu gani, abubuwa da yawa yana sa mutane su yi wa mutane wannan kuma sihirin yana sa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba mu kariya. Ki karanta Alkur'ani mai girma, ki sallan ki yadda ya dace, ki abubuwa sosai, mu ji tsoron Allah ta yanayi da yawa. Na farko, me yake sa ake sihiri? Shi sihirin tukuna me yasa ake yin sa? Abin da yasa ake yin sihiri, babban abin da yasa ake yin sihiri na farko shine hassada. Hassada yana cikin abin da yake sa ake yin sihiri, babban abin da yasa ake yin sihiri kenan. Don wani a rayuwarsa yana so kawai ya ga mutum kawai ya lalace, hassada ne. Kuma Allah da kansa ya ce am ya sanuna nasu alama atakumullahu min fadlihi, shin za ku yi mutane hassada da abin da Allah ya ba su daga falalansa? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Yace alhasadu taqulu hasanati kama yakulu nar qadami. Hasada yana cinye kyakkyawan ayyuka kamar yadda yake cinye wuta yake cinye busasshen itace. Abin da ya kamata mu sani cikin duk ɗan adam yana da hasada. Duk ɗan adam da ka sani babu wanda ba shi da hasada. Amma abubuwa da dama yana sa ki rabu da wannan hasada. Muna ganewa?